الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إلهنا نظرة لطف تجعلنا بها في دائرة عنايتك، ونفحة أنس ترفعنا بها إلى سماء حفظك ورعايتك، وعطفة نور تحصننا بها والمنتمين إلينا من جور الجائرين ومكر الماكرين وظلم الظالمين ونفثة الساحرين وفتنة الحسدة الغادرين وطغيان البغاة المتربصين وشماتة الأعداء الطاعنين ومن شر الخلائق أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wani daga cikin 'yan uwa ya ba da shawara cewa me yasa watan Ramadana ba za mu riƙa raba kwanakin tafsiri biyu ba, rabi ya zama ana tafsiri, rabi ya zama ana ɗaukan wasu matsaloli wanda suka shafi lamarin al'umma na yau da kullum, suka shafi lamarin addininmu domin tattauna su. Wannan ba shakka shawara ce mai kyau ƙwarai da gaske, ya sa muka ce za mu fara gwada wato, amma dai bana ba zai zama rabawa ɗin ba, amma dai akalla yau da gobe insha Allahu akwai matsaloli da aka zo da su wanda muka ce za mu ware waɗannan ranakun domin ɗan cewa wani abu gwargwado a cikinsu. Matsala ta farko wacce ni da kaina na zaɓi ta zama cikin matsalolin da za mu tattauna shine matsalan fahimtar ayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi madaukakin sarki sarki Ar-Rahmanu alal arshi stawa a cikin littafin shi mai tsarki. A ko da yake kamar yadda 'yan uwa duka suka sani, mafi yawa ina cikin masu guje ma watan magana cikin irin waɗannan matsalolin. To amma abin da ya sa na zaɓi wannan karon mai magana a kanta, domin wani bawan Allah, Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi ƙoƙarin kallon ayar ta mahangan Alƙur'ani zalla. Kuma bayan na haɗu da ayyukansa, na yi ƙoƙarin saduwa da shi, mun yi ƙoƙarin tattaunawa tare da ya za a tsawara tunanin ko a wannan manzurin da ya kalla. Domin Alƙur'ani mai girma littafin Allah ne subhanahu wataala. Allah madaukakin sarki mahaliccin bayi, maganansa ba wanda zai iya iyakance shi ya ce ya gama gane shi. Saboda gwargwadon yadda zamani ke canzawa, gwargwadon yadda ake ƙara riskan wasu ma'anona daga cikin ma'anonan Alƙur'ani. Masanan tafsiri da masanan harshe suna kiran wannan abin i'adatul intaj, watan idan Allah subhanahu wataala ya magana ko mai magana ya magana, to tare da lokaci kuma za a yi ta ƙara riskan wasu sababbin ma'anona daga cikin wannan nassin. Ba gajiyawa ne wanda suka gabata suka yi da ba su faɗi wannan abin da ƙila aka gane yanzu ba, a'a, isa ne Allah ya yi da ya zama ya fi ƙarfin wani mutum ko a wani zamani ya karaɗa ma'anan maganansa gaba ɗaya. So ba gajiyawa ne daga bayin ba, a'a, isa ne daga cikin maganan mahaliccin bayin subhanahu wa ta'ala. Mafi yawa a baya an daɗe watan ana kuskure cikin fassara wannan ayan ta Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Dalilin kuskuren kuma ya samo asali daga kuskure ne na fahimtar ma'anan kalmomin da suka haɗa ayar, watan kalman Ar-Rahmanu, kalman ala, kalman al'arsh, kalman istawa, menene ma'anansu? Fahimtar ma'anansu shi zai taimake mu mu gane menene ma ma'anan Ar-Rahmanu alal arshi stawa, inda da yawa masu tafsiri suke tafiya cewa yana nuna Allah yana wani waje ko ya istiwa wani waje, ko wasu su ce da hukuncin shi, wasu ce a'a da wanda suka ce da hukuncin shi sun yi kusa ƙwarai da ma'anan da muke so mu isa zuwa gare shi, amma ba shi din ba ne. So insha Allah in kun bi ni a hankali za mu isa zuwa ga shi ma'anan. Kamar yadda na faɗi, domin wannan muhadara ce da na yi ta a baya a garin Yola kafin Ramadan, kuma na gaya ma 'yan uwa a lokacin cewa muhadara ce mai wahala, fahimtar ta yana da ɗan wahala, yana buƙatar natsuwa ƙwarai don mutum ya gane abin da ake so a faɗa. Mafi kyan inda zaka koma don ka gane ma'anan Kalimar da Allah ke amfani da ita a cikin Alkur'ani shine Alkur'ani kansa. Da yawan mutane an tafi akan cewa Ar-Rahman ma'anansa shine Allah mai jin kai ko mai yalwan jin kai a nan duniya. Ka ce Ar-Rahman mai majikan talikai a duniya, Ar-Rahim majikan talikai a lahira, ko wani abu makamantan wannan. Watan dai da Ar-Rahman da Ar-Rahim a ganin mafi yawan mutane ko yanda aka tafi gaba ɗaya ma'anansu ɗaya ko asalinsu ɗaya. Gaskiya ba haka ba ne. Watan kalmar ita rahima, rahima tana da ma'ana biyu. Ma'ananta na ɗaya tausayi da jin kai, wanda shi ma ma'ana ne wanda yake ma'ana ne sanawi, ba na asali ba ne. To ma'ananta na asali shine sadawa, sadawa, haɗa wani abu da wani. Shine ainihin ma'anan kalmar rahima, haɗa wani abu da wani. To idan aka ce Ar-Rahman, to shi ya fito ne daga rahima na sadawa, ba rahima na tausayawa ba. Ar-Rahim shi kuma ya fito ne daga rahima na jin kai, ba rahima na sadawa ba. Duk inda kaga Ar-Rahim yana nuni ne zuwa ga rahima na jin kai, a lokacin da duk inda kaga Ar-Rahman yana nuni ne zuwa ga rahima wancan ta sadawa. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya gaya maka a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a cikin hadisi ingantacce, Allah subhanahu wataala ya halicci Ar-Rahimu, Ar-Rahimu ya cirar mata suna daga sunansa Ar-Rahmanu. Ya halicci Ar-Rahimu. Menene Ar-Rahimu? Ba irin zumunci ba, dangantaka. To sai ya ce ya halicci Ar-Rahimu, dangantaka, sadawan kenan. Ya ciran mata suna daga sunan shi Ar-Rahmanu, ba daga sunan shi Ar-Rahimu ba. Ina gaya ma 'yan uwa, babban dalilin da zai sa ka gane Ar-Rahmanu ba daga jin kai ba ne, daga sadawa ne, to shine ayan suratu Maryam: ya abati inni akhafu ay yamassaka azabun minar rahmani. Ya abati inni akhafu ay yamassaka azabun minar rahmani fatakuna lishaitani waliya. Ya babana, ina tsoron azaba daga Ar-Rahman ya shafe ka. Inda Ar-Rahman na jin kai da tausayi ne, to da sai balaraben ƙauye ya zo ya ce huma abna'u illa. Sai balaraben ƙauye ya zo ya ce wannan kalmomin ba su haɗu ba, azaba kuma daga mai jin kai, ba tare suke ba. To wannan shine zai nuna maka cewa Ar-Rahman wancan nasila ne. In muka koma cikin Alƙur'ani, za mu ga Allah subhanahu wataala yana amfani da kalman Ar-Rahman domin wannan dilala. Misali, a ita kanta ishtikakinta, fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u, ko wa tuqatti'u, ku yayyanka. Kaga wani abu ne yake sade, sai aka ce a yayyanka shi, wa tuqatti'u arhamakum, kaga a yanka abin da ke haɗe. Ko qul man yakla'ukum bil-laili wan-nahari minar rahmani, wa yake kula da ku, wa yake kare ku a dare da rana daga Ar-Rahman, wanda silan shi ke tare da ku? Walillahi al-masalul a'la, walillahi al-masalul a'la. Anan in kaga Ar-Rahman galiban a cikin irin waɗannan nusus din, zaka ga kaman dai igiya ce, ɓarayinta ɗaya yana wajen Allah, ɓarayi ɗaya yana wajen bawa. Idan duk yanda bawa ya tafi, ba zai iya kuɓuce ma Ar-Rahman ba, saboda yana shine za ga awalam yarau ila tsairi fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna, ma yumsikuhunna, ba illa Allahu ba, ba illa Rahimu ba, ba illa Maliku ba, illa Rahman. Ma yumsikuhunna, ga sunan a iska suna ta safatin waya bidna, su saki fiffike su naɗe shi su tafi. In ka ce sai sakin fiffike yake sa su tafi a sama, sai su tafi da fiffiken a buɗe. In ka sai kuma can an jima kaga sun rufe fuka-fukan kuma suna tafiya. Kaga ba sakin fiffike ne ko rufe shi yake riƙe da su ba, Ar-Rahman ne. Ma yumsikuhunna illa Ar-Rahman. Ko haka kuma cikin lamarin mutum, Allah ya ce kul man kana fi dhalalati falyamdud lahu ar-rahmanu madda. Mutumin da yake cikin bata zai nutse cikin bata, To ya tafi dai, ya ta tafiya, ɓarayi ɗayan na nan a wajen Allah. Falyam dullahur rahmanu, kaman a saki dabba da igiya mai tsawo wanda tsawon shi ya kai misali mita 1000 a cikin wannan masallacin, a ce ta yawo. Kaga za ta yi ta yawo, ita tana zaton cikin yanci take, amma falyam dullahur rahmanu madda ne hatta idza ra'aw ma yu'aduna, shikenan. Da Allah ya so, hatta idza ra'aw ma yu'aduna, sai a jawo su. To wannan shine ainihin abin da ake nufi da kalman Ar-Rahman, watan wanda yake da sila da take yana bayi gaba ɗaya tasarrufin da suke yi suna ƙarƙashin idaransa ne, yana da silan da yana riƙe da duk motsinsu. Watan dai asalinta daga asilatu warabtu wal atfu. Idan muka shiga cikin Alƙur'ani mai girma, za mu samu galibin inda Arrahmanu yake zuwa, sunan Allah Arrahmanu, to za ga yana da alaƙa da halitta. Halitta, duk inda ya ga sunan Allah Ar-Rahman, za ga yana da alaƙa da halitta. Ko kaman can Sayyidatuna Maryam, me ta ce ma? Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya. Me yasa ta ce a'udhu birrahmani? Saboda inna ma ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiyya. Maganan halitta ake yi, a samar da wani abu ko a samar da halitta. Saboda haka sai ta ce a'udhu birrahmani. Ha kuma can in ka je su a mutanen As-Samiri, Musa Samiri, lokacin da ya ƙoƙarin samar da fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar wa qalu hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Menene aka ce Harunu ya ce? Walaqad qala lahum Harunu min qablu ya qaumi inna ma futintum bihi wa inna rabbakumur rahmanu, wa inna rabbakumur rahmanu. Banda sunan Allah Ar-Rahman, babu wani suna wanda Allah subhanahu wataala ya sa shi ya zama mai tsayuwa da kansa a gefen sunan Allah Allahu. Yace qul Allah awid Rahman, qul Allah awid Rahman. To a nan kai sai ce wa inna rabbakumur rahmanu. Dan mene? Dan mawtinul khalqi, wajen ana maganan halitta ne. Ko kaman can da bawa yake ƙoƙarin ya nuna cewan gashi ya aka yi halitta da sauransu, sai Allah ya ce mashi attala al-ghaiba amittakhadha inda rahmani, a wajen halitta ahda. Ko wani wuri zaka ji lafazin halittan ya zo tare karara, ko khalaqa sab'a samawatin tibaqa, ko sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqir rahmani, ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji albasara hal tara min futur thumma irji albasara karratayn yanqalib ilayka albasaru khasi'an wa huwa khasir. Ko to haka duk inda kaga Ar-Rahman zaka ga ana magana mautinin halitta ne, qadiyan khalqu ake magana. Saboda shi Ar-Rahman yana magana ne akan sila da atfu, kuma yana magana ne akan qadiyyar halitta, akan qadiyyar halitta. Huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arshi ar-rahman, thumma stawa 'ala al-arshi ar-rahman fas'al bihi khabira. Ko to haka. To wannan abu na farko da nake son mu ajiye waje ɗaya, mata mun gane Ar-Rahman yana nufin ba daga Ar-Rahman na Rahima na jin kai ba, a'a, daga Ar-Rahman ne na Rahima na sadawa. Kuma duk inda yake yana ta'alluki da qadiyyatul khalqi na farko.